الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي جعل كلمة التوحيد مشتملة على أصول الدين، الذي بعث رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون والمشركون. نحمده سبحانه وتعالى ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له أبدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، واحد أحد الرب الأرباب، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا وقرة أعيننا محمد بن عبد الله بتبليغ الرسالة، شهادة تنجي قائلها من الفزع والهول للقيامة. والصلاة والسلام على إمام الهدى الداعي إلى دار السلام القائل: من يريد الله به خيرا يفقه في الدين. وعلى آله وأصحابه وذرياته وفئته ومن سن بسنته ودعا بدعوته إلى يوم لا ينفع المال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله. Muna ƙara jaddada godiya ga makaɗaici Allah Ta'ala, wanda cikin ikonsa da yardarsa da amincewarsa ya ba mu ikon sake zama domin ci gaba tafsirin Ƙur'anin Allah mai girma. Muna roƙon Allah Ta'ala ya sanya mu haɗu mu albarka, shi mana jagoranci, ya ɗora mu kan sawaba, ya tsare mu, ya kare mu ga tuɓa-tuɓai da kurakurai da ganganci da son rai. Allah Ta'ala taimake mu. Muna gabatar da wannan tafsiri a wannan masallaci na mai suna Technical. Muna roƙon Allah Ta'ala ya taimake mu. Masu muharin wannan masallacin, Allah ka saka musu alheri. Muna tafsiri a cikin Raddul Azhani ila Ma'anil Qur'an na Fadilatu Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Allah Ta'ala ya masa kuma da rahama, da shi da duka magabata masu imani. Mu da an raye, Allah shi azurta mu da ayyuka kyawawa, ya ba mu ikon yi don su da neman dasa, ya sa aljanna da su a makomanmu. Allah taimake mu. A karatunmu da ya gabata mun aje sura ta 144, aya ta 144, Suratul Baqara. A yau muna 22 ga watan 11, 2024, wanda ya daidai da 20 daidai ga watan Jumada Awwal, Jumada Ula, 1446, 18 ga watan, zama na 18 a wannan sura, zama na 17. Da izinin Allah Ta'ala za mu tashi aya ta 145. Allah ya ce:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولئن أتيت الذين أوتوا الكتاب بكل آية ما تبعوا قبلتك وما أنت بتابع قبلتهم وما بعضهم بتابع قبلة بعض ولئن اتبعت أهواءهم من بعد ما جاءك من العلم إنك إذا لمن الظالمين.
Allah Tabaraka wa Ta'ala yana raddi ga abin da Yahudawa ke faɗa game da canjin alƙibla da Allah ya wa ma'aikinsa daga Baitul Maqdis zuwa Kaaba. Sai Allah yake ƙara bayyana ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi tabbatun Yahudawa kangararrun mutane na Nasara, ba su biyan abin da a gaskiya, kuma shi ko bai bin son rai, don su ba addini suka ba, son rai da suka bi. Mai riƙe da addinin Allah ko bai iya bin son rai. Shi ko wanda ka bi son ransa bai tarayya da gaskiya, har abada ana ban hannu. Allah ya ce: wala in taba, wallahi ay lamul qasami, wala in taba'ata, wala in ataita alladhina utul kitaba, wallahi da za ka zo ma waɗanda an ka ba littafi, Yahudu Nasara, bi kulli ayatin, da kowace irin aya, dukkan bayani da lura zuwa da za ka yi, ala sidqi, akan gaskiyar al'amarinka, Fi amri qiblati, ga al'amarin alqibla, ma tabi'u, ba za su bi qiblataka al'ubbaka ba, ai la tabi'una, ba su bi qiblataka al'ubbaka inadan, suna kin biya alqibla kana saboda kangara da tsaurinka irin nasu. Kuma ma anta bi tabi'in qiblatahum, kai kuma har abada ba ka biyar aqidar su na son alqiblar su na son rai. Qada al dam'ihi li islamihim, a nan Allah ya kace mu annabi tsammanin musulunta Yahudawa, ya bar tunanin su musulunta. Wa ɗamin fi udihi ilaiha, haka su ma an yanke tsammanin su ga annabi ai zai dawo gare su. To Allah ya ce ba kai dai ba ka biyar su, su son rai ne, su ba su biyar gaskiya. To su kansu wa ma ba'aduhum bi tabi'in qiblatal ba'di, sashen Yahudu Nasara ba mai biyar alƙiblar wani, ai al yahudu qiblatul nasara, alƙibla Yahuda ba su bi alƙiblar Nasara, haka Nasara su ma. Wa hiya madali'ar shamsi, ita alƙiblar Nasara ita ce wurin hutowar rana. Wa kanu yastaqbilunaha, sun zan suna fuskantar in za ta hitowa, wa bil akasi, haka in za ta faɗuwa ko su fuskance ta. Wa qiblatul yahud, ita ko qiblar Yahudawa fil baitul maqdis, shine Baitul Maqdis. Wa qiblatul nabi, alqiblar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Kaaba, ita ce Kaaba. Allah ya ce wala in taba'ata ahwa'ahum, wala in taba'ata ahwa, wallahi da za ka bi son ran Yahudawa da Nasara, allati yad'unaka ilaiha, wasu ke kiranka akai nai. Fa fi ba'd al-kutubi, a cikin sashen littafin kisasa, annal qiblata Isa, aka ce alqiblar Isa kana Baitul Maqdis, shi ma Baitul Maqdis na. Wa ba'da raf'ihi, bayan Allah ya dage annabi Isa zuwa sama, zahara Bolus, sai wani kangararren halitta Bolus sai bayyana. Wa dasa fi dinihim dasa'is, ya sa makirci da cuta addinin su, ya rusa addinin, ya sa san rai. Minha annahu qala, daga cikin son ran da ya ambata sai ya ce laqitu Isa, na haɗu da Isa. Na irin yadda addinan yan wargi yake, sai a ce ɗan mutum ya yi kwana ya yi mulki, kuma wannan muhalkin nashi ya yi wahayi gaskiya. Ya ce ya haɗu da Isa, wa ƙala li, Isa ya ce min inna shamsa wal kaukaban, isa abin nan rana wani tarmamuna, uhibbu, ina son sa, kuma ya balligu salami, yana kai da gaisuwa ga rafi kulli yamin, kowace rahiya. Wa marra omi, ka umarci mutane na ya tawajjahu ilaiha, su fuskanci shi wannan rana dan fi salatu sallar su. Kaga daga nan Bolus ya rusu addinin. Fa fa'alu zalika, sai ya sa su kama aikata haka. Walaysa lahum amrun qiblatu fil injili, amma Yahudawa ba umurnin alqibla a addinin su a Injila. Wa kadhalika al-yahudu, su ma Yahudawa, laysa fi tawrati amrun bi istiqbal sakhara albatat. A cikin Attaura babu wurin da aka ce a dibi abin nan kankara, wani falalan dutse suke haɗuwa suna dibi a ƙibla wancan lokaci, babu shiya. Wa inna ma kanu yansibuna tabut, abin sani kawai suna abin nan dora akwati saman wannan kankara, wa yusalluna ilayhi, sallah inda akwati su suka ci akwatin, min haisu kharaju, duk za su hita. Fa idza qaddamu nasabu, in za su hita su dora wannan akwati, su dora ala sakhrati, falalan dutse, wa sallu ilayhi, sallah ga wannan falalan dutse, a kankara na sama ne. Falamma rafa'a, lokacin da an ka daga, wala ma rufi'a, da an ka daga wannan akwatin, sallu ila mawdi'i, su kama sallah ga wannan bagiren da aka aje akwati, wa huwa sakhara, shine kankarar. Walidhalika samma Allahu qiblatahum qiblatayhima, don haka Allah ya ambaci alqiblar su da ta Yahudu da Nasara ahwa'ahum, ya ce son raina, dan babu nasi daga Allah dukkan su. To duk ko ibada da aka yi da tunani ba da shari'a daga Allah ba, son raina aka bi. Allah ce to in ka bi wannan son rai nasu, min ba'di ma ja'aka min al-ilm, bayan abin da ya zo ma na ilimi, alwahyi, wahayi daga Allah, bitawalli ila, fuskantar da alƙiblar ka zuwa Ƙaba, innaka idan, da yayin nan to kaya fardan bisa kaddarawa, in tabatun fardan bisa kaddarawa, inda za ka bin ransu, lamina zalimin, ka zama cikin azalimai, ka aza aiki inda bai dace ba. Amma Allah ya tsalci a manzon Allah da wazalunci. Allah yana gargaɗi gare mu mu yau, addinin Allah ana yi ne da hujja, ba a yi ne da son rai. Wanda duk ya bauta ma Allah da son rai ya zama cikin azalimai. Allah ya kare mu. Allah ya ce
الذين آتيناهم الكتاب يعرفونه كما يعرفون أبناءهم وإن فريقا منهم ليكتمون الحق وهم يعلمون.
Allah tabaraka wa ta'ala yake ƙara gaya mana Yahudu da Nasara sun san manzon Allah shine annabin Allah, annabin ƙarshe, sani na haƙiƙa. Ba su da shubha, ba su da rikita, da gangan na suka biyar Allah, annabin Allah. Allah yake gaya masa waɗannan mutane masu ɓoyen gaskiya na ita a ɗabi'arsu, ba hasanta kuma ba su faɗan a son a gane ta. Shi a sharrin mugun malami, bayan ya gane gaskiya ya ƙi biyarta kuma bai son kowa ya bi. Duk a taro a lalace, a ce lahira kowa jahannama, kowa ya la'aci wani. Allah ya kare mu. Allah ya ce allazina atainahumul kitaba, wa'anda mun ka ba littafin, Yahudu Nasara, ya arifunahu, sun san kai annabi, kai na annabin, ilmin mustamilun ala na'ati Muhammad, suna da sani yaƙini cewa ga siffar manzon Allah ga hidi suna gani. Wa tahwilil qibla, kuma suna da ilimin annabin ƙarshe za a canza mai alƙibla. Wa zalamu bi adami ittiba'ihi, sun yi zalunci saboda sun ƙi bin manzon Allah, annabin da a tabbata a gare su sani. Sun san kai ne annabin ƙarshe, kama ya rifuna abna'ahum, irin sanin da kawa ƴaƴanka. Ɗanka ai bai ɓace ma, ɗa na iya shekaru ba ta da uba, wani ma tun yana yaro, amma da ka gani sai ka ce wanga wani na shi ya gane kuma an gane shi. To amma Allah ya ce sanin da suka wa manzon Allah irin suka ƴaƴansu, bina'ati, saboda siffar da akwai ta manzon Allah, fi kutubin, a cikin littafansu. Qala Ibnu Salam, Abdullahi ibn Salam, ɗaya daga cikin manyan malaman Yahudawa da suka musulunta, ya ce laqad alaftuhu hina ra'aytuhu, na gane manzon Allah shine annabin nan tun sanda na gane, kama arif ibni, kamar yadda na san ɗana. Ya ce kai wa ma'arifati li Muhammadin, sanin da nuwa manzon Allah shine ashaddu, ya yi tsanani bisa sanin wa ɗana. Don ɗanka yana zama ɗanka na don a gidanka, amma baka san kwashe-kwashen da an kai ba. Dole dai tun da kai an kawa gidanka an kai ciki ɗanka na duk kaya sai an tai lahira. Allah ya sa mu gane. Amma shi nassi a akwai a littafansu na dukkan siffar manzon Allah ga ta bayyana gare shi kuma ta tabbata ita ta. Allah ce wa inna fariqan minhum, haƙiƙan wani ɓangare daga cikin ahlul kitabi, la yaktumuna al, akwai boyan gaskiya na atahu, su ɓoye siffar manzon Allah, ba su a gani, kuma wa hum ya'lamuna, sun san shine annabin Allah. Anna sifatu Muhammadin maktuba fi Tawrata wal Injila, siffar manzon Allah rubuce take a cikin Attaura da Injila. Wa anna kitmanul haqqil ma'asiya, shi ko ɓoyen gaskiya saban Allah ne. Duk malamin da ya san gaskiya ko bai ya faɗa ma al'umma gaskiya don baɗar wani abu na duniya ko gudun laihi ga al'umma, ya sani yawa Allah laihi, ya saba ma Allah. In ya bar laihi ga al'umma, to ya yi laihi ga Allah. Wa hum ma'a zalika katamuhu, amma tare suna da sanin ɓoyen gaskiya sabon Allah ne, amma suka ɓoye gaskiyar. Sun ma'allaka fi sha'ani qibla tawjihatul atiya, sannan Allah ya yi ta'aliki baya da tawjihat, fuskantarwa masu zuwa. Faƙala, sai Allah yake cewa:
الحق من ربك فلا تكونن من الممترين.
Allah tabaraka wa ta'ala yake gaya mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam da mabiyanai, abinda kuke akai ne shine gaskiyar magana. Duk wanda ba shi ba yaya yana kada rudani ya kwashe ku, kar ka faɗa ka ga cikin shakku da kokwanto. Ya addinin Allah da yaƙini, haka Allah ya ce. Duk addinin da ba manzon Allah ya karantar ba, rudani na da kokwanto. Addinin da adda tabbas da dahir da yaƙini, addinin manzon Allah. Allah ce hadha alladhi anta alaihi ya Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, wanga abin da yake akai ne alhaqu, ita ce gaskiya, ka'inan tabbatatta, min rabbika, daga ubangijinka. Fala takunanna min al-mumtarin, kada ma ka zan cikin masu kokwanto ko shakku, ai ashaki na fihi, kada shakku ya fada ka ciki. Ai min hadha an-naw'i fihi ablagu, cewa kaka zo cikin mumtarina ya yi ƙurewa ga korewa da a ce tamtar ka zo cikin mai abin nan shakku din.
Sai Allah ya sa korewa ta nesa don ko ƙarama ka ta faɗa gare ka. Allah ka ba mu ikon riƙo da sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce:
ولكل وجهة هو موليها فاستبقوا الخيرات أينما تكونوا يأت بكم الله جميعا إن الله على كل شيء قدير.
Allah ya gaya mu al'ummar Muhammad sallallahu alaihi wasallam su ci gaba da aiki na roƙo ga Allah da roƙo da addinin Allah da gaggawa ga ayyukan alkhairai. Amma kowace al'umma Allah ya ba ta huskar alƙiblarta da ya zaɓa mata a zamaninta, ku kuma an zaɓa ku wannan alƙibla taku. Ƙarshen al'amari za a haɗe inda mai duka Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ce wali kullum fariqin min al'umami, kowace ɓangaren al'umma wujhatan tana da wani fuskanta, ai qiblatan tana da alƙibla, huwa fariqun muwalliha, wannan alƙibla al'umma ita a wurin fuskanta ta take sallah. Wajahu bi nafsihi fi salati, inda ta fuskanta da kanta wurin sallah. Wa fi qira'atin muwallaha. Fastabiqul khairat, ya ku bayan Allah, Allah ya ce in za ku dibin sallah ku dibin ta muqaddas, yanzu ya ce a dawo ƙaba mi annaku duka da umarnin Allah kuke yi, yanzu an dawo ƙaba. Fastabiqul khairat, ku yi gaggawa ga ayyukan alkhairai, ku yi gaggawa ga awa Allah da'a. Abinda aka makasudi kai aiki da hujja da dalili daga ubangijinka. Badiru ila da'ati wa qabuliha, ku yi gaggawa zuwa ga aiki ga da'a ga Allah da karɓar magana da Allah ya baku. Yayar duniya kada ta ɗauki hankalinku, to wai na jiya da na yau a ƙasar su kasancewa, to waɗanda a gabacin duniya an ce ƙaba, ai wani na can ganin sa ƙaba. Allah ya ce mai duka aka wa sallar a ya ce a dibi ƙaba, kuma za a haɗe ku fa aina mata kunu, duk inda kuka zamo a duniyar ga, da na gabacin da na yammacin da na kudancin da na araucin, duk inda kuke ya tiku bikum Allahu jami'a, duka Allah zai tattara ku guda ga baki ɗaya. Ya jama'ukum yawmal qiyama, Allah zai tattara bayansa ga baki ɗaya ranar kiyama. Fa yujazikum bi a'malikum, ya biya kowa da ayyukan da ya mai. Allah ka ba mu iko ayyukan ƙwarai. Inna Allah ala kulli shay'in qadir. Kar ka ga gagara tara al'ummar duniya baki ɗaya. Allah ce ba tara duniyar ba, duk komai so Allah so mai sauƙi na kai ne. Allah ka ba mu iko riko da abin da ka ce. Allah ya ce:
ومن حيث خرجت فول وجهك شطر المسجد الحرام وإنه للحق من ربك وما الله بغافل عما تعملون.
Allah ta'ala ya sake maimaitawa ga al'umma su sani alƙibla dai Allah ya yanke hukunci a dawo ƙaba. Jayayya da rigima ba aikin kowa ba, na mai rabo mai imani ya bi abin da Allah ya ce shi. Kuma Allah yana ba da umarni ga masu biyayya ga Allah da annabinsa, ku dibi ƙaba duk inda kuke. Allah ya ce wa haithu ma kharajta, duk inda ka fita da safarin ga tahiya ne ko ba shi ba, fa walli wajhaka shatr al-masjid al-haram, ka huskantar da huska ka gehen alƙaba ka kai sallah. Innahu lil haqq, wannan shine gaskiya, min rabbika, daga ubangijinka. Wa man lahu bi gafilin, Allah ba marabkanina ba, amma ta'amaluna ga abin da suke aikatawa na kutungwila da sharri ga wannan suka ga alƙibla, Allah ya sani. Wa bil ta'i wa bil ya'i, ko kuma wa man lahu bi gafilin, ko Allah ba marabkanina ba bima ya amaluna ga aikatawa ba bayinsa. Allah ya san ma'aikatan suka wa Allah aiki, Allah ya san najiya da suka bi Baitul Muqaddas suka mutu akan ta, Allah bai zo aikin su ba. Mallace taqaddama mithluhu wa karrarahu lil bayan, an maimaita irin aminin irin wannan ya gabata, an maimaita don ƙarin bayani. Tasawul hukumin safar wa gairihi, da hukuncin tahiya sallah gida da tahiya duka ɗaya ne, ko ina za kana dai ka dibi ƙaba, ita Allah ce haskanta. Allah ya ce:
ومن حيث خرجت فول وجهك شطر المسجد الحرام وحيث ما كنتم فولوا وجوهكم شطره لئلا يكون للناس حجة لئلا يكون للناس عليكم حجة إلا الذين ظلموا منهم فلا تخشوهم واخشوني ولأتم نعمتي عليكم ولعلكم تهتدون.
Allah tabaraka wa ta'ala ya sake ƙara tabbatar da al'umma ga dibin Ka'aba, kuma ya ce 'yan tsubarara da masu suka don me aka canza alƙibla, me yasa alƙibla ga san hankalinmu na aka san duk wani mai maganganu na batanci da ba Yahude da ba Nasare da mushriki ba mai wurin faɗa na cewa kun yi wannan aiki babu dalili da hujja, shi aka buƙata, kuna da hujja dalili daga Allah. Shi ko munafikin Allah da zindikin Allah bai rasa faɗan magana ya ka sanya faɗa don ɓatanci ga addini, don ba gaskiya ya kaso ba shiya. Allah ta'ala ya samu gane. Allah ya ce min haythu kharajta, duk inda kuka ta ku al'umman manzon Allah, fa walli wajhaka shatr al-masjidil haram, ka huskantar da huskar ka gehen masallaci mai alfarma ta ce Kaaba. Wa haisu ma kuntum, al'ummar duniyar musulmi duk inda kuka zamo, fa wallu wujuhakum, ku huskantar da huskanku shaɗarahu gehen Kaaba. Karrarahu da ta'akidin, ya maimaita wannan dan ƙarfasuwa anna hazal waqi'a, wannan abin da ya faru na canjin hukunci, awwal waqi'a allati zahara fiha al-nasakh fi shar'ina, ita ce farkon abin da ya fara faruwa na shaya hukunci a cikin wannan shari'a ta musulunci. Fa awwalu ma nansakha huwa al-qiblatu, farkon hukuncin da aka fara shahewa an yi shi daga baya a ce an bari ne a dawo wani, to ita ce alƙibla. Don haka fa da'at hajatu, buƙata take kira ila takararin a maimaita bayanin ga li ajal ta'kidi wa taqririn, don tabbatarwa da ƙara kihe mutane, wa izalatu shubhati, kudda shubha ga zukatan musulmi. La Allah ya kuna linnas, Allah ya ce yayi wannan na don ka wani mutum ya zamo ai al yahuda an nasara aw al mushrikina, ka wani ba yahuda ko ba nasare ko mushriki samu alaikum hujja da wata hujja a gare ku, mujadala da kuwa fi tauli ila ghairihi, ne huskanta ga wani sa, to misa zo ka dawo ay litantafi mujadalatuhum. An maimaita waɗannan bayanai na don kore shubha da jadalan nasu da duk wani mai magana an soke magana ta yi lakum gare ku min qaulil yahudu, da zancen mai yahuda na cewa ya jihadu dinina, Muhammadu na musun addinin mu, wa ya tabi qiblatana, ga kuma yana biya alqiblan mu. To inda ko gaskiya yake ai da tare mu yake. Wa bi qaulil mushrikina, da zancen ko mushrikai suna cewa yadda millata Ibrahim, yana cewa yana biyar addinin annabi Ibrahima, wa yukhalif qiblatahu, amma sa qiblatai. Allah ya ce yanzu an ruguza, an rusa, an rusa dukkan wani mai da'awar magana, illa alladhina zalamu minhum, sai azzalimai. Duk mai magana azzalimi na ba rashin dalili da hujja ba, bi inadin nun kangara tai, fa innahum yaquluna, suka faɗa wannan magana, ma tahawwal ilaiha illa mailan ila dini abaihi, ba komai ya sa Muhammadu ya ɗora biya alƙibla mu ba da baya dawo ya ce a koma Ka'aba sai dan karkata da mu zuwa ga addinin uwaye ne. Wasu sana'u mutasali wal ma'ana abin nuhi la yakunu li ahadin alaikum kalamun, babu mai magana a wurin ɗaya daga cikin mutane illa kalamul haula, in ka ji mai magana sai waɗanga azzalumai. Fala takhshawhu, shi ko azzalumi maki mayaudari mai son rusa ka, kar ka ji tsoro ne. Takhafu jidalihum, kar ka ji tsoron rigima da shi, fi tawallil ilaiha, ga huskanta zuwa Ka'aba. Wa khashawni, ka ji tsoron Allah, bintisali amri, da saduwa da umarnin Ubangiji. Wa li utimma ni'imati, kuma zan cika ni'imata da ni alaikum gare ku, bil hidayati, da shirye da ku, ila ma'alim diniku, ga sanin hanyoyin addinin ku, ilimin addinin ku. Qala Ali radiyallahu an, Imamu Ali Allah shi kara masa yadda yake cewa tamamun ni'imatul mautu alal islam, abin da a cikar ni'imar ga mutum ya mutu akan musulunci. Allah ka sa mutu akan wannan addini na musulunci. Wa fil hadith, ya zo cikin hadisi inji mallan ya ce abin da a cikar ni'ima dukhulul janna, shiga aljanna. Allah ka cika mana idan mu shiga aljannarka. Allah ya muku wannan ne la'allakum tahtadun, dan ku zama shiryayyu. Allah ka sa mu cikin shiryayyunka. Allah ya ce
كما أرسلنا فيكم رسولا منكم يتلو عليكم آياتنا ويزكيكم ويعلمكم الكتاب والحكمة ويعلمكم الكتاب والحكمة ويعلمكم ما لم تكونوا تعلمون.
Allah tabaraka wa ta'ala yake magana da al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dunkule ko kuma ga Larabawa. Allah ya wa wannan al'umma gagarumar baiwa da ni'ima, aiko musu hiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Babu wani arzikin da duniya ta gani kamar samun manzon Allah. Babu wani mutum da duniya ta ɗauka mai daraja da matsayi kamar manzon Allah. Babu wata al'umma da adda girma da kima ga Allah, ga duniya da rayar duniya baki ɗaya kamar al'ummar manzon Allah. Da wa ka samun manzon Allah da zaman ka cikin al'ummar manzon Allah ba karamar ni'ima na ba. Kuma Larabawa, Allah ya muku ni'ima, samun Muhammad sallallahu alaihi wasallam a cikin ku ba ƙaramin alheri na ba. Da haka waɗanda ke ƙoƙarin suka ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam don ba a zo ɗan uwansu ba ne ko ba su ba, suna ƙoƙarin su rusa ni'imar da Allah ya yi muku a hannunku, ku yi watsi da ita, ku dawo tambaɗaɗɗu irinsu. Allah shi kare muka tambaɗewa. Allah ce kama arsalna, kamar yadda mun ka aiko, wacce ma wannan ma masu ta muta'alliqun bi abin atahum atamma ni'matihim kai kama arsalna itimama ka itimamiha, cika wannan ni'imar da mun kai muku kamar cika ni'imar na da mun kai bi irsalina fikum rasulan, na aiko manzo cikin ku. Wannan cika ni'imar da Allah ya muku shine daga cikin ta aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma minkum, daga cikin ku dan uwanku Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ma'ashar Arab, ya ku Larabawa, an aiko manzon Allah balarabe dan uwanku. Waɗansu kutungwila suna can suna maganganu su dan ba a yi shi cikin su ba, sai ku saurare su awun nasu ko al'ummar duniya musulmi baki ɗaya. Walam yakun malakan, bai zan mala'ika ba, li'alla tanfiru minhu, in mala'ika na za ku gudu ku bar shi, li'adamin ta'alufu bainakum wa bainal mala'ika, dan babu sabo tsakaninku da mala'iku, ba ku iya fuskantar juna. Da ai kuma mala'ika kana iya tsaya kai magana da shi, kai tambayoyi, tambayoyin da suka wa manzon Allah, ba ai kaza ba, an yi kaza, dan mi ba ai kaza ba, duk da arnan inda manzon mala'ika na suna wannan. Don haka mai cewa dan mi ba aiko manzon mala'ika ba yan annabi na, kawai yana da awa ne da abin da yaka faɗa shi kai ne, ba da gaske kai ba. Don kana iya magana da abin da yaka sabawa kai mutum da yake ko aljani da ƙaramin halitta bisa ga mala'ika, da an ce ga jinni can kowa sai cewa haka, to ina ta kai ina mala'ika. Allah ta'ala ya sa mu gane. Ya talu alaikum ayatina, yana karanta muku ayoyinmu na Qur'ani, wa yazakkikum, yana tsalaka ku daga shirka da bid'a da dukkan nau'ukan bata, ayu da hirku min shirki. Manzon Allah yana tsarkake al'umma daga shirka da ba su tsari ingantacce da rayuwa. Da al'umma suna cikin gabawa, suna bautar Allah da jahilci, masu bautar waɗansu suna bautar Allah da itace, sun gama Allah da gumuka duk guda, wasu ko gumukan kawai a abin bautarsu. Babu wani abin da sharri ga al'umma kamar su riƙi wani Allah abin bauta. Amma zuwar manzon Allah ya tsalakar da al'umma ga waɗannan abubuwa, ya aza al'umma ga tafarki tsararre na bauta Allah shi kaɗai. Sannan da al'umma ba su da tsari na kowace irin mu'amala, kasuwanci, zamantakewa ta aure, shugabanci, kowa na yi gaban kai ne. Amma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya zo mu al'umma da tsarin rayuwa gaba ɗaya na shari'a da na tsari na rayuwa kowane ɓangare. Duk da shiga toli manzon Allah bai manta ba, ya faɗa ma da ka shiga toli da ka hitowa, kwanciya da iyalinka Annabi manta ba, ya gaya ma yadda za ka yi a ko'ina. Sai da manzon Allah ya bar darasi ga al'umma ta yadda su bauta Allah da shiya. Wannan babu tsarkin da ya kai irin wannan tsarkin al'umma da aka yi. An tsarkake ku ga jikinku, an tsarkake ku ga ɗabi'unku. Kuna cikin ɗabi'a ta jakkai, ɗabi'a ta kuraye, wanda ya ƙari taushe wani dukiya kawai in an mutu wanda an da ƙarshe da ita. Manzon Allah ya ɗora tsari da wanda adda rai mai shekara 60 da cikin da an ka bari ɗan wanda ba a ma aihuwa ba, in dai ubansu guda, shari'a Allah ta tsaya tsakanin ta ba kowa haƙƙinsa. Da ko an heka in ba ka da ƙarfi dukiya ba ka da ita, sai mai ƙarfi. Amma musulunci ya tsamar da al'umma ga wannan. Da haka babu tsarkin da ya kai ga zaman zuwa manzon Allah da ya zo al'umma da shiya ta kowane irin ɓangare annabi ya tsarki al'umma ta yi. Wa yu'allimukum alkitaba, yana sanar da ku littafin Allah, abin da ke cikin sa na dokoki, wal hikima, da abin da a cikin sa ma fihi min al ahkam, Ko kuma yana sanar da ku sunnan ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wa yu'allimukum ma lam takunu ta'lamun, yana sanar da ku abin da ba ku sani ba, min akhbarul umamil madiya. Mun ka san labarin Adawa da Samudawa da qaumi Nuhin da qaumi Tubu'i da sauran al'umma su gabatu a duniya, da rigimar Annabi Musa da Fir'auna la'anatullahi alaihi, da girman Annabi Musa da Banu Isra'ila, da rigingimun da ya sha da su, da wahalar da ya da suwa, da zowa Annabi Isa da koma Annabi Isa, duk manzon Allah ya zo shiya. Wa qisasul anbiya, da qisasul annabawa, wa akhbarul hawadith al mustaqbila, kuma daga annabi mun ka san abin da zai faru a duniya na ƙarshe. Tun daga zuwa manzon Allah ya ba mu dukkan alama, daga kaza alama kaza alama, duk ta alama tashin kiyama na har zuwa kiyama ta tsaya, duk zuwa manzon Allah ya kawo mana shiya. Babu wani alkhairi da ya kai na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Allah ya ce:
فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون.
Allah tabaraka wa ta'ala yake gaya ma bayan Allah, bayan ni'imar da ya musu ta aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, babban abin nema akan su godiya ga Allah. Allah ya in yi ma abin arziki, gode ma Allah, godiya ta baka da ta zuciya da kuma ta gaɓoɓi ka aikata. Allah ya mana arziki, ga addini ya bamu, sai Allah ya ce: "Wazkuruni", ya ku bayan Allah, ku ambaci ubangijinku, bil ibadati, da yin bauta gare, kama dulibat minku, kamar da an ka nema gare ku. Azkurukum, ni ko zan ambace ku, ai ajazikum, zan saka ka muku. Wa fil hadith, ya zo daga hadisi an Allah, hadisi kusi daga Allah, Allah yake cewa: "Man zakarani fi nafsi", wanda ya ambace ni cikin rainai, ka tuna da Allah, ka za ka saban Allah ka bari, ka tuna da zaman banza ka kama zikirin Allah, wannan ka tuna da Allah da zuciyarka. Allah ce: "Zakartu fi nafsi", ni ko cikin raina zan ambace shi. Ka ko ga Allah shi ambace ka ambaton da ka yi. Wa man zakarani fi mala'i, wanda ya ambata cikin taron al'umma, zakartu fi mala'il khair min mala'ihi, zan ambace cikin taron suka hina shi. Wa ma'anar mala'i asharafun nas, abin da aka nihi mala'u shine madaukan mutane, wa azma'ahum, da manyansu, alladhina yarji'u ila ra'ayihim, mutanen da kuma ga ra'ayinsu. Washkuru li, ya bayi ku godiya ga Allah, bi ni'imati, da ni'imar da ni gare ku, bi da'ati, da min da'a. Wala takfuruni, kar ku kafirce bin bil ma'asi, saba ma Allah. Mallan ya ce wa shukru lillahi darajatun, godiya ga Allah matakai gare ta. Tabda'u, tana farawa, bi itirafin bi fadlin wal haya min ma'siyatihi. Ita godiyar Allah tana farawa da furci da baki ga falalar da Allah ya yi ma, da kuma kunyar Allah ga saba ma Allah. Ka ji kunyar Allah, Allah ya yi ma ni'ima, ta kowace irin ni'ima, ta kuɗi ce, ko ta ƙarhi ce, ko ta ilimi ce, ko ta mulki ce, ko ta menene, ka ji kunyar Allah da wannan ni'ima, ka saɓi Allah da ita. Akwai kunya kana malamin Allah a gare ka wani saɓon Allah, ba ka gode ma wannan ni'ima da ilimin da Allah ya baka ba. Akwai kunya Allah ya baka kuɗi, ka mai da waɗannan kuɗin su ne abin faɗa da abin da Allah ba ya so. Don Allah ya ɗaga kai ba kuɗi, wai sai ka gwada cewa auren ka auren manya na. Wannan manya mai tutu a babba, in babba haka kamar tutu sai a san babba haki. Don haka ka gode ma Allah da ya ni'imar da ya ma wannan ni'ima ta kuɗi, sai ka bi Allah. Akwai ni'ima, abin nan kunya, Allah ya ba ka ƙarfi, ka bai da wannan ƙarfi da faɗa da Allah. Duk wani bawan Allah da ka bin Allah, sai ka gwada mai cewa wallahi kai kana sa gaba ka bangaje shi, saboda kai ƙarfin damce, wai kai da ƙarfi za ka faɗa, za ka ra'ayinka. Wannan duk faɗa da Allah na haka ba da wannan haka ba. Wa tantafi bi mujarradin shukrihi, kuma tana isuwa godiya kawai ga Allah, fi kulli harakatin, kowane motsi ka gode ma Allah, bidunin badanin, ga jikinka, wa talaffuz, da lafazi, lisanin, ga harshenka, wal khatar janan, da tunawa ga zuciyarka. Gaɓoɓinka na ambata godiyar Allah, kana aikata abin da Allah ka so ga jiki ana gani. Wal kufur, in an ka ce bawa ya kafirce ma Allah, hiya gayatul lati yantahi ilaiha taqsiru fi dhikri wa shukri. Bawan da ya kafirce ma Allah shi ya kai koli ga butulce ma Allah, ga ambaton Allah, ga zikinawa da Allah, da godiya ga Allah. Wanda duk ya kafirce ma Allah, to babu wani abin da zai wa Allah, sai shi ya yi watsi da komai ni'imar da Allah ya mai. Wa zikrullahi indahu, ambaton Allah da za shi Allah ya ambaci bawa ne, huwa rafa'uhu ila darajatil ulya, shine Allah ya daga bawa ne zuwa ga matsayi maɗaukaki, duniya wal ukhra, nan duniya da lahira. Allah ka daga matsayin mu. Wa ba'da an yantahi siyaqu, Bayan Allah ya ƙara tsarin magana fi sha'anin ƙibla, ga al'amarin ƙibla, wa ma ya ta'allaqu biha, da abin da shahi alƙawalin alƙibla, min tawjihatil qayyima, na huskantarwa kyakkyawa, wa tahdhiratul wadiha, da gargaɗi kuma bayyananne. Shara'a, sai Allah ya shiga ya takallamu fi ma ya hafizu bihi hazihi al-aqida. Da mi za a kare wannan aqida? Musulunci annabi ya zo da shi, ya an karɓai, amma kuma dole maƙiya su ko su ɗauki hanyar za su gama da musulmi da musuluncin. To da mi za ku yi ku kare wannan musulunci? Dole sai kun koyi wani aiki sabo da musulunci ka son kula shi ya. Wa hadhihi millatun nashi'a, ta yaya za ku kare wannan addini mai tasowa, wa kiyaniha, da kare mutuncinsa? Wa zalika lam yakun, kuma wannan bai samuwa illa bil jihad fi sabilillah. Lalle ba da za a yi ku kare wannan addini sai kun yi jihadi, kun fito da ku da arna su san da gaske kuka yi wannan addini, kun yarda da rayuwar ku ta fita da arawa ku da wanga addini. Amma matuƙar suna ganin akwai mafita da burga da tashin hankali, shi yasa wani bi mutanen can na Jos za ka ƙara musu girgizawa, sai ka ce wai mutum bai barin Jos ɗin da ta yi. To ai kenan an ƙara ba su dama su ƙara zama kahirci zalla, su tsaya a ta bugawa. Tun ana bugawa suna shan kashi, har yanzu an buga su maka shan kashin arnan, yanzu ba su kusa a faɗa, saboda sun gano mazan yanzu kowa ta shi da yake ba irin muna marasa, saboda kai yanzu da kai da baka san ma da aka faɗa ba. Kai in yanzu ya samu da kai da ni da kai, kowa gudu za ka kama yi, Allah da ya kare mu. Su ƙofa da sun ji ai faɗa, kowa namiji da hitowa shi, don tun ana tsoron abu an saba. To wanga addini arne wallahi bai barin ka gane ka da shi sagada, duk shaidan sai ya izo shi. Kalla waɗanda ba su da addini, musamman masu sunan inyamurai, da ɗan uwansu da ya musulunta, babu bala'in da za su kulla mai, komi za su da shi ya da uwa da uba suna yankewa shi, sai sun ga yaya za a yi sun karya shi. To babu ko kai da ka ga wanga addini kana sha ne a banza, wallahi ka tashi uwa da uba cikin musulunci na. Don haka ko kima addini baka sani ba, dan baka sha mari ba, baka sha tsangwama ba, ka ga an kashe wani akan ka ba akan wanga addini, balle ka gani kima tai. Ran da ka tashi sallah ɗaya kaske ana yi ka kama yi yana, ran da ka fara sallah baka sani ba, ka ga ka cikin masallaci kana sallah, ina ka san wuya tai, ina ka san daɗi ne, ina ka san abin da ke ciki. To ba a kare wannan addini sai da jihadi. Sai Allah yake cewa:
يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين.
Allah tabaraka wa ta'ala sai ke kira ga bayan Allah. Shi jihadi yana da matakai. Dr. Yusuf Qardawi rahimahullah ya yi wani littafi mai suna Fiqhul Jihad, ya yi kashe-kashen jihadi da yawa. Daga ciki ya kawo wani jihadi aka ce ma jihadul madani, jihadin madani. Ya ce wannan jihadul madani shi mafi yawan abin da ƙasashen musulmi suka rasa, kuma ba ka zama ƙasa mai 'yanci sai kada kana da wannan jihadul madani. Duk abin da duniya ka ji da kai ne ta zan kuna da shiya, amma matuƙar kuna technology ɗin duniya an rinjaye ku, abin nan nukiliya ba ka da wane ne, duk abin da duniya wai yanzu nan ma in za ka sai makami sai ka ta America ta yi ma sharaɗi, za ta yi ma jirgi iri kaza, amma har sharaɗin ba ka yin kaza da shi, ba ka yin kaza da shi. A la Allah jaji za ka yi ko Rasha ko waye ko Faransa sun ka baka makami. Amma ba yadda za a yi al'umma ta zamo al'umma ce ‘ya'ya al'umma masu ‘yancin kansu sai sun yi jihadul madani. Duk abin da aka ce da duniya da shi aka tahiya kuna da shiya, amma za ka jihadi da arna, kuma bindigar arnan za ka sayo shi sai su, amma irin wadda baya da za ka jihadi da ko gwamnati za ka faɗa kuma gwamnati ɗin ita ta za ka kulla ta ta kama makami, ba faɗa za ka yi ba, za ka tona musulmi asiri. Abinda a jihadi ka san shirin da kai, komi kana da shiri a shirye. Wani matashi ya zo yana magana jihadi, ai jihadi mu kwashe ƙasar mu dai wallahi da harshen ga. Sai wani malami yake ce ta bar ma tambaya, Ku tanadar mana ruwa da za mu aje shekara guda, ko ana jihadi ba mu shan ruwan gwamnati. Da burodin da za mu ci shekara guda ba mu cin na gwamnati. Don in an kasa muna shan ruwan gulbi, ana isa guba ta mu sha mu mutu ko mi kwana. In an kasan da ruwa ɗaya ana ya kashe mu, sai a riƙe ruwan. Da an yi wata guda babu ruwa, sai saranda. Ashe ba ka jihadi. Kalli mutanen Afghanistan da suka sun shiri jihadin, kuma maza ne. Maula Umar da zai barin birnin a cikin kuce kowaye na ƙasar tasu, jawabin da ya duk wanda jiya na ƙarshe ce su fi cewa su ja baya don a samu sauƙi, amma jihadi ba zai faru ba sai bayan shekara 20 za su dawo. Maula Umar bai ga shekara 20 ba. Shekara 20 na cika cif, sai ga Taliban ta yi mamayar da sai ta anshi duk ƙasa gabaki ɗaya cikin dare guda, kuma dole masu kaya suka kwashi kayan su daga har suka gudu. Saboda maza ka jihadin ba na faɗa ne ba, saboda babu inda aka tara raggayen ɗiya waɗanda ba su iya an saka su kamar 'yan Najeriya. Yaji na minti 3 ba ku iya yi. In ma wani ya ce a to aji da kuya za a bashi, in ce a kashe ni gaban zagahi. Ba yanda za a yi a ku'anci an cinku ga makiya, wallahi sai an kashe wani. Matukar kana gudun mutuwa, to an mata mata bayu ku jininka sai ya tene ya daga shi ko waɗanda a baya ɗiya da jikoki su nasu jinsu yattu. Amma matuƙar kana gudun mutuwa, har abada babu yanci gare ku. Kallana aka ce za a yin zanga-zanga, aka yi ta kuwa, aka ta talla, aka wata 2 ana talla, amma aka rasa sati guda na ƙwarai a hana Najeriya ta juya. Sai ka je ga ta ɗan yi ta kwana 2, in sun ka hito awa guda sun wace. Ita ma ga jiha ta hito ta yi awa guda ta wace. Ina jihadi? Ina maza? Yi azani kai kamar an samu matasan gaskiya. Ku riƙe Najeriya sati guda tak, ba shiga ba hita ba ofis ba gidan kowa, a mutu in rayuwa dole a tsaya, wala dole a ci nasara. Amma inda sati yini guda ma kun gani, wala banza baka shi da haka ne, mutu a kashe daga banza, no size ka ko mutu banza kai ma ko yanzu. Wallahi in dai da haka za ku yi har abada kuna nan. Waɗanda 'yan siyasa sun samu sa'a ku sun gane kuna nan ba ku san kanku ba, kuma ba ku san kanku, kuma kun tabbata bayan su wallahi. Wanga to ba ko jihadin ƙwarai ba fa. Ku tara titi dai, ba a shiga ofis, ba a shiga ko mi ba a yi, a yi wata guda Najeriya wata tsayawa dole ta tsaya. Kun gaza yi, bale jihadi ka harba a kashe ka kashe ka sha gawa kai gaba kai ko ka gaza yi. Wai sata ma sun kuma barayi ɗan ta'adda. Ashe ba zanga-zanga za su yi, barayi na za su yi, sata za su yi. To barawo ka ja barna, ka kore barna. Waɗanda an ce barayi ne, ku ko kun fito kun yi sata, duk kuna mi duk muna barayi kenan, ba mai kore wani. Wallahi abada in dai da za a jihadi da sanyin gwiwa da wanga lalaci da gani ga 'yan Najeriya, Najeriya mun tabbata bayi. Wallahi sauyi da canji bai taɓa zama a yi shi lahiya wallahi da lumana. Kuma wallahi canji da sauyi bai taɓa yi ne ga azzalumi ya waye zo shi gyara, wallahi sai dai a gyara shi. Ni na ce la qaddara Allahu, la qaddara Allahu, la qaddara Allahu, aban Najeriya shekara guda, billahi allazi la ilaha illa huwa ina gyara ta, in ban gyara a kashe ni. Ni shekara guda kacal, billahi allazi zan gyara Najeriya. Ka ta za a gyara ta wallahi, kowa habi na nan daga Allah ba a gyara Najeriya jini bai tuɗa ba. Ka koma ga Hajjaji bin Yusuf, yayi barna, har yanzu malaman tarihi na cewa yayi kaza yayi kaza, amma ba wanda ya haɗa kan musulmi a wancan lokaci wallahi ba Hajjaji bin Yusuf ba. Da ba a samu Hajjaji bin Yusuf ba, wallahi da ba a musulmin al'ummar musulmi ta yi tarwatsa da ba ta kuma haɗuwa. To in kana son ka gyara Najeriya, sai ka aje Alqur'ani, ka aje hadisi, ka gwada musu rinjaye, sannan a zauna lahiya. Amma haka dai jama'a mu dai Allah ya ba mu zama lahiya ba a zauna lahiya. To zauna lahiya ka zama na ko bawa ta kai ku no size. Wai da baki za ka zama wai an ce wai wallahi zaman cin wai an cin kaka kada ka ba na 20 ka tauka sananda ni ba ko mi an ba ni 20 wallahi ta ishe ni ku ta sai abin su ni da ni da ni an ka tashi an ka shirya, amma yanzu ni dai na ga abin nan ba gaskiya na.
An da sai ka ko kana jin matasa ka sun ɗorayi, sai a kiro wani a watsa mai wuta. To maganar zanga-zanga jibiya take ciki. Eh, to dama mun ga shirya ta, to yanzu dai mun gano babu gaskiya, mun jaye. Dan kunnen uwa, ka jaye, ka jaye lalaci ko ka tabbata ba. Wallahi waɗanda azzaluman shugabanni ba su ga tashi hankali da ƙwarai ba, cewa dai an kai za a yi saboda ba su da gaskiya, su tsorata. To ina ta ga kun yi gaskiya, amma sun gane ragga kuke, ba ku kwata kanku. Na yi nadama da Allah in Najeriya, dole Allah shine Afghanistan. Mu huta dan muna da yanzu can muna riƙe da lace da kaya, ko a kashe ko mu kashe. A to biyo hannun zama da mata, wallahi da walakanci ga mutuwa. Ya hannu ga walakanci da baka cikin sa. Mutum bai hika baka hishe ba, mutum na irin ka, ɗana irin ka, wani ma dan bayuna ya samu ya kujera ciyaman ko gwamna, yana juya al'umma ya kasa ya ga ma ya mai da kowa ba shi ɗaya da kuma kun yarda da haka nan, kuma abada a zauna lahiya? Babu zama lahiya billahi ga inda haka na a dai zama da kaskanci ka cewa ba zama lahiya ba. Kai yanzu zama lahiya na hakan ga dan mace guda kawai, ran da aka gama zaɓe ne daga mambari ya ce ɗaya ya mai da ya ja ya da kowa 500, kuma tun da bai saka dawa ba. Shi ya zama lahiya? Ya mai da kowa, ya shaƙe kowa, ya kashe kowa, ya shi da rai, ya tattara arzikin komai, ya mai da gida gida ne. Shi ya zama lahiya? Dan Najeriya bai san cikin bayu kawai, Allah ya yi mu ƙasar bayu. Sai in ka a kira sarakuna ce mun kiro mu uwaye muke na uwaye, in uban kaka ne ina kana hawa kujerar nan. Duk sarkin da annan uba ne jihadi ya kawo kasa, in uban ka haka da cayayi ina kawo kasa da haka hau. No science. Allah ka mutane, Allah ta'ala ya samu gane. Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu inu, ya ku bayan Allah, ku nemi taimakon Allah ala hifzi amril qibla, ga tsara al'amarin alqibla, wa ma ta'allaqu biha, bis sabri, kuma ku roƙi Allah da hankuri, ala da'atillahi, ku yi hankuri ga wa Allah da'a, wal bala'i, kuma ku yi hankuri akan masiba. Dama shi hankuri suka ce guda uku ne: ka yi hankuri ka bi Allah, ka yi hankuri da masiba, ka yi hankuri ka bar sabon Allah. Wa salawat, da tsara salloli, khassaha bi zikiri, Allah ya ambata sallah da ambato, litakarariha, don yin maimaita ta da aka koyo shi, wa azimiha, da girmanta. Wa hiya ummul ibadat, ita sallah ita ce uwar ibadu. Wa ma'arajul mu'minina, ita ce abin takawar masu imani zuwa ganawa da Allah. Wa manajatar rabbil alamin, ita ce abin ganawa da Allah ubangijin talakai. Inna Allah ma'a sabirin, Allah yana tare masu hankuri, bil auni, da taimako. Wa thaniyan ila ijma'i. To bayan Allah ya ba mu jihadi na zuciya, mu gyara kanmu, mu san mu je mu samu ilimi, mu bauta mu Allah, kuma mu tsayu akan gaskiya, sai Allah ya ce to ga jihadi na duka. Lokaci yayi ko akwai saura? Eh, to isa mana ayat.
ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون.
Allah ta'ala yake gaya mana, ya kai mai cewa kakka ka mutu gaban za, sai Allah ya ce duk wanda ya mutu wurin kariyar addininsa, wurin kariyar mutuncinsa, karkace ya mutu matace ka wani ya mutu banza. Kamar yanzu abin da ka faruwa ƙasar ga tamu, wai garuruwa na wacewa, ana saranda, kuna ba su garuruwa. Yan ta'adda kullum suna karawa. Kaga yaro dan ƙarami na faɗa da bindiga, wai dole ana asu kuwa kuwa suka yi. Babu wanda bai son kasan mutuwa. Musa ba ku sai naku makamai, kwato su ku tarbe shi, su kashe a kashe. Tun da gwamnati ba ta iyawa, wallahi kowa ta sai makami, kowa ya sai makami ya aje. Ba na ba, wallahi sai makami. In ka kwanta gidanka ka da makami na cika, wallahi za a maka rago rago. Amma kai yanzu, la qadara Allah, la qadara Allah, da abin da ya faru sarkin gobe, billahi lazi goma a ci na mutu. Ya kaskantar da kai ne, ya ba su hannu suka ɗarme, aka same in konga wuya ga kafa, kuma a ƙarshe fa ba sarki irin na Gobir ba ko hakimin ƙauye nake, wallahi ba a man goma a ce kashe na an kai da ana gwaji na ko an kashe ni. Me yau hannun sanar da dai ta yi hawani ba abin da ya wala wanga da mu tsoron mutuwa, duk shi na ka ja mana wahala, wai ka a mutu. To ko mutu za a yi, tun da za ka mutu ga kwasa sai ka mutu, ka tsaya ka kare mutuncinka. Allah ta'ala ya samu gane.
Allah ce wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi, ya ku bayi ku bar cewa wanda ya mutu wurin Allah amwata, matattu na, bal ahya'un, suna nan raye, arwahum rukayan fi hasa abinan hawasir dur, suna cikin barukotun tsuntsaye, khasaran tasiru abinan tasruhu fil janna, tana yawatawa a cikin aljanna haisu sha'adin ta ga dama. Li hadisi bidhalika, don hadisi ya zo akan wannan. Don haka wanda ya mutu wurin jihadi bai mutuwa banza ba, da shiya da wanda ya mutu wurin kariyar dukiya ta ko ƴaƴa ne, aka zo ka a ashi gidan a ci zaran ka gidanka kace ba ka saranda, suka buga da kai da yan ta'adda ka mutu, wallahi baka mutu banza ba. Don haka bayu ku bar gudu, ku bar yadda ana taka matan ku gaban ku, ku yadda ku mutu. Ka ce wallahi da ka taka matata ko ɗiyata goma kashe ni, kuma ba tsayi kai kashe ka ba, buga shi ko da hannu Allah baka sa akidi sai Allah ka yi ma wani, ko baka sai baka yi ma wani. Akwai wani abokinmu, shi da ya ji an kwankwasa mai gida ne sai ce mata ta yi tsayinki, ta ce wani, ta ce wallahi a'a, da iske ni a walakanta na walakanta ta goma aka ce a kashe ni, duk abin da zai faru ban duniya. A daɗe gare ya ɗauko, suna buɗe gida cikin su da ita, sara ɗaya yake babu ko hutawa, kamin shi su ja baya su halbai, wallahi ya musu aibi da yawa ga jiki. Sannan suka ja baya suka halbe shi sai faɗi ƙasa, sai ya kama ya mutu. To su ko sun yi miki suka daga, tun da yanzu magana ko su miki suka yi, to sun juya sai ta kwada gudu, wai wani ya mutu, sai ciki kale su ba mutu ba. Da suka ce shege baka mutu ba, suka dawo. To ka san wani abu, sun sake sakan mai harsasai, amma kuma bai mutu ba wallahi. To irin wannan namijin da ya yi hakan ga da adda, kai in bindiga gare fa ba a samu, ba ka dai samu. Wala saunanci na kwacewa wajen sauna na ka aji da Allah magana bindiga ana samu. Ina sun samu bindiga? Ina sun samu bindiga? Ah, duk hanyar da suka bi su samu bindiga, ku bi ku samu bindiga. Kai dai kai mishin kamar nan kwatano ko ne ne so bindiga ya sai da kai samu da yana son dawa gida ne ya she buɗe ta yi dan sako za ka noman dawa nan cikin sakwata guda mun gona dawa, amma da yana buɗe dawa ba buɗe ta yi ba. Kai da kare da kuke Hausawa babu mutum ne wallahi. Wannan kaskanci da faruwa bai faruwa ƙasashen ga, saboda an gano mu Bahaushe in kana son ka sauna to zo inda Hausawa bai da bindiga, bai da yuka, bai da adda, bai da kilago, bai da lauje, bai da yuka, har da yankan zakara za a yi gidan sai ce da Allah wani akwai yuka gidan naka. To kai ga namiji ko sanda ta kware bai da gida ne, amma mallan sai kuna ɗaya kuwa ga baki, amma duk abin da suka bi suka samu bindiga kowa ya bi shi. In race suka sami bindiga, ku race ku sami bindiga. In ga titi suka sai ku sai ta ga titi. Ina masu kuɗin ku? Kai ka zauna ga gari ka da miliyan sun yi 10 har 100, wai ka ɗaura bindiga ka sai social kana ba yan sa kai ba wai alhaji ya taimaka ya kawo mana social 20, no science bindiga shi zai ka muku social ka magani. Allah ta'ala ya samu gani wannan saunanci duk mu kaje shi. Wallahi in kuna son zama lahiya, kowa ya kuma da gaske ka yaƙin ga ka yadda ka mutu wala da ka wulakanta, to za a zama lahiya. Allah ta'ala ya samu gani. Lokaci ya ko abinda muka faɗi sawaba, Allah ka ba mu lada akai, kurakure Allah shi gafarta mana, bukatun mu kanana manyan Allah shi biya mana, haɗo mu daga mu Allah ka sai mata albarka, haɗo mu daga mu Allah ka sai mata albarka. Allah ya yi jagoranci gabaki ɗaya. A Mallam Hamisu, bismillah, kai mana addu'a.
اللهم آمنا في نيجيريا، اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح أئمتنا ولاة أمورنا يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. نسألك علما نافعا، نعوذ بك من علم لا ينفع، ومن قلب لا يخشع، ومن دعاء لا يسمع، ونفس لا تشبع. اللهم لا تجعلنا في الأخسرين أعمالا الذين ضل سعيهم في الحياة الدنيا وهم يحسبون أنهم يحسنون صنعا. اللهم إني ضعيف فقوي في رداك ضعفنا، وخذ إلى الخير بناصيتنا، واجعل الإسلام منتهى رداءنا. اللهم إني ضعيف فقونا، وإني ذليل فأعزنا، وإني فقير فارزقنا. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.